Ambaci kalmar Sayyidina Umar akan cewa shi bai jin kunyan, kenan bai jin kunyan kowa wurin faɗin gaskiya da aikata gaskiya.
Eh, ba wai ana nufin mara kunya ba. A ba ana nufin mara kunya ba. La ya khafu fillahi lawmata la'im, bi ma'ana shi baya jin kunya a wurin gaskiya kowane ne a gaban shi, wanda duk tarihin shi sananne ne. Ai sahabi ya wuce matsayin duk wata kalma da za ta yi naƙasu a jikin shi, domin da su addinin ya ginu. To ka'ida sai aka ce su waɗannan Allah ya riga ya yarda da su, ya gafarta musu. To duk wanda ko Allah ya yarda da shi ya gafarta mishi, shi duk wani laifin shi ya an rufe shi. To don haka ba wai ana nufin ba a ma a jingina wata kalma wacce take ba ta da kyau ga wani daga cikin annaban Allah ko da wani daga cikin sahaban manzo Allah sallama. Ana nufin shi ba zai ji kunyan wani abu ba, kamar inda aka ba mu labarin annabi sallama an zo gida an ci abinci, yana so ya ce a ɗan yi gaba ya huta, bai iya cewa. Sai Allah ya saukar da aya yana bayyana mana, wa idza ta'imtum fantashiru ko wala musta'nisina li hadith inna zalika kana yu'dhi an-nabi wa yastahi minkum wallahu la yastahi min al-haq. In an ci yanzu a tashi a yi gida kuma a daina zama gidan annabi sallallahu alaihi ana damun shi, yana so ya huta. To wannan na cutar da annabi in ji Allah, amma yana jin kunyan ku, amma shi Allah bai jin kunyan gaskiya. Wato shi Allah sai ya tsaga abin ya faɗi gaskiya cewa duk ku tashi ku gaba. To irin wannan haka Sayyidina Umar yake a wurare da yawa, shi yasa yake dacewa da wahayi. In ya ba da shawara bayan ɗan lokaci sai aya ta sauka ta ƙarfafa abin nan da ya faɗi, ko shi ya dace da abin da ayar ta faɗi tun kafin ayar ta zo. To wannan na da yawa a cikin tarihin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Na'am, tambihi ne mai kyau kam haka, saboda ta yi ta kunne sai a fahimce shi ta wani gefe daban kuma. Na'am malam.
Karwakala, ni zan yi tambaya ne a karatun da aka yi na makon da ya
Na'am.
Ka yi magana a kan daidaituwan ikilasi.
Na'am.
To, akwai inda ka ce idan daga lokacin da zuciyarka ta daidaita tsakanin masu yabonka da kuma masu yabonka da zargi.
Da masu zargi. Eh.
To, shi ne nake son in ƙarin bayani ta yadda ta yaya za ka ji kai zuciyarka ta gamsu da haka ɗin.
A ya zuciya za ta gamsu da haka?
Eh, sannan kuma da abin maganar da ban fahimci daidaita tsakanin
Ƙoƙarin bayani a kai.
yadda zan daidaita tsakaninsu ɗin haka.
Wato abin da ake so shine yanzu idan zaka tafi Abuja daga nan, ai kana so ka gane akan hanya kake ko ba kan hanya ba. Za ka yi ta duba a hanya ana rubuta maka Abuja ko zuba saura binti kaza, saura abin nan kilomita kaza, yanzu daga nan kilomita kaza zuwa kaza. To kana ganin wannan alamomi kana gane akan hanya kake. To tsarkin niyya ma akwai alamomin da dole ka riƙa aunawa cewa akan hanya da gaske ka yi abin, ka tsarkake niyyanka ga Allah, dan Allah kake abin nan, ba dan mutum ba, ba dan wani dalili ba. To shi ma sai malamai suka fito maka da waɗansu abubuwa da su za ka riƙa aunawa akan hanyar tsarkin niyya kake na ikhlasi ko ba a kai ba. Ciki shine suka ce kada kai ya zamo wai yaban mutane shine abin da kake jin daɗin shi a wannan aikin da kake yi, tunda suna yabanka to daɗi ya zo sai kawai kai ta yi. Zargin mutane kuma shine abin da yake ɓata maka rai a cikin hanyar, tunda suna zargin ka shikenan to a bari. To wannan ba ikhlasi a ciki, ikhlasin ya rauni ko da shi. Amma su yabe ka ko su zage ka, kai ka riga ka aje wannan a gefe, to ta nan za ka iya gane tsarkin niyyanka da gaske Allah kake nufi. Saboda ɗan adam ba yadda ka iya mai, Ko ka yabe ko ya yabe ko ka yi mai kyau, wani zai yabe ka, wani zai zage ka. Ko ka yi mara kyau, wani zai yabe ka, wani zai zarge ka. Don haka ka aje maganan mutane gefe, sai ka sa wannan a gaba. To shine suka ba da wannan shawara, kar ya zamo yaban mutane. Shi yasa wani mai hikima yake cewa wala tahtafil fin nasi bidhammi wal hawa thana wala takhsha ghayra Allah fallahu akbaru. Kada ka zamo ka biye ma sha'anin murna ga mutane wurin zargi ko yabo. Kada ka ji tsoron wani wanda ba Allah ba, domin Allah shine mafi girma. To wannan yana da wuya, domin har ka mutu ne zaka tsaya da wannan siffan. Ba wai zaka same ta ba ne yau, in ka same ta to ka kai inda kake so kai, shikenan gobe jibi gata ai kai ka riga ka kai matsayin ikhlasi ba. Ba haka take ba. A kowane motsinka ne sai ka yi wannan kokawan, a kowane motsinka har zuwa mutuwanka. Haka salaf suka ce ba abin da ya fi wahalar da su kaman ikhlasi, shi ya fi wahalar da su, saboda a komai ne ba sai ka yi wannan. To kaga ko a nan gida dan Fodiyo, Shehu Usman bin Fodiyo, shekaru 200 baya haka Muhammadu Bello dan shi yake faɗi. Ina ji a Infaqul Maisur, littafin shi fi zikri Bilad Takurur, cewa kullum baban shi zai je wa'azi, wa'azi wannan sai ya dan tsaya kafin ya fara jawabi a dan ƙofar gida ake taruwa. Kafin ya fito daga gida, in ya dan taho sai ga ya dan tsaya a wani wuri. To ran nan sai ya kula bakin shi yana motsi. Shi ne yake tambayan shi me yake yi, sai ya ce mishi yana jaddada niyyar shi ne. Wato kullum ma zai fito wa'azi sai ya gyara niyyar shi, sai ya tsarkake niyya. Ba wai don mutane na ta zuwa daga ƙauyuka da sauransu sun zo suna sauraron shi, suna jin maganin shi fiye da sarakunan ƙasa, to yanzu ya kai wani matsayi ba ya saki jiki. A duk da haka yana yin abin taka tsantsan kada Allah ya fishi da shi. To mutanen kirki ba sa barin wannan babin har mutuwansu, har mutuwa, saboda shaidan wannan ne kadai makamin da yake iya faɗa da shi. Banda ikhlasi ba abin da yake iya faɗa da shaidan, kuma makiyinmu ne. Haka Allah ya ce inna shaytana lakum adu fattakhizuhu aduwa. Kuma ya faɗa da bakin shi, shi shaidan, cewa zai halakar da dukkanin bayi 'ya'yan Adam, sai ya ce banda bayinka masu ikhlasi, banda bayin Allah masu tsarkin niyya, su wannan shaidan ba zai iya ba. Allah ya sa mu cikin su. Dan haka wannan kokawan haka za ka yi ta yi har mutuwa. Zuciya za ta gaji, haka za ta yi ta haƙuri, baiwa ce, dole ce ma Allah wannan. Amma zuciya ta lalace, ta kama wani abu duniya ko yabo da zargi ya zamo mata abin kula, to ta aje Allah gefe, kuma ta aje Allah gefe. Shi yasa kaga annabin mu ana ce mai mahaukaci, sha'irun majnun, mawaki da Allah. Wannan mawaƙin, wannan mahaukacin, a ce mishi kahin, a ce kazzab, boka, a ce makaryaci. Amma ba mu taba jin da Annabi sallallahu alaihi ya tada jijiyan wuya ya tashi zai bugi mutum zai fushi ba dan ya ce mai haka. A zamanin sahabbai suna nan haka, kuma siffan su kafiran Allah ya gaya mana haka suke gaya ma annabi. Amma saboda tsarkin niyyar shiga abin da ya zo yi, wannan ba abin kula su ba ne, yana da inda zai je da abin da zai yi, kuma alhamdulillah gashi ya kai. Dan haka mu ma dole ne kowane mai wa'azi ko kowane musulmi sai ya gyara wannan babin. Shi yasa wai a zo a ce an fito zanga-zanga, wasu mutane a Denmark ne ko a ina sun ma annabi isgili, a ce kada ƙara siyan abinsu. Wannan duk ba fatawan malamai ba ne ai. Mutane ne tsakaninsu suke zanga-zangansu, suke makansu fatawa, suke makansu hukunci. Amma malaman sunna ba sa sa baki a wannan abin, saboda su abin da suke cewa shine a ilmantar da mutane waye wannan annabi, su yadda da shi, su imani da shi in suna da rabo. In ba su da rabo kuma ba yadda ka iya da su, wanda ya halicce su ya sayar da zai da su. Amma tun annabin yana da rai suna gaya mai haka, ba su daina ba. Don haka me yasa yau hukuncin zai canza? Sahabbai ba sa cewa an ce ma annabi gaza bari a zo a yi gangami a yawo titi a nuna bakin ciki, duk ba sa wannan. To shi yasa malamai cikin natsuwa da ikhlasi suke kallon al'amura. Amma a kalli abin a siyasance, malamai ba sa sa hannu cikin wannan abin. Wannan duk fatawan siyasa ce.
Ba fatawan imani ba ne na imani na aqidar musulunci. Yasa yake da kyau kowa ya gyara ikhlasin shi, annabin nan a bashi girman shi yadda musulun farko suka bashi, kar ya wuce iyaka. In ya wuce iyaka kuma ba a samu ba, ba a samu ba. Mu tsaya a matsayin mu. A kafiri wannan ya zaki annabi sallama, ka bige shi, ka sare shi, an yi zaki, wannan duk ba a saka ba, ba a saka ba. Inda kana da iko, kai ne mai iko, mai hukunci, mai mulki, to wannan sai kai hukunci. Amma da ni da kai dukkaninmu talakawa ne ƙarƙashin masu mulki. Wani ya zagi annabi sallallahu, wannan ya mai hukunci, wannan ya saba ma shari'a, ba haka aka koyar ba. Yadda dai kaga mutum ba zai ga wani yayi zina kawai ya ce a kashe shi ba, zo ku jebe shi, a yi ta jifan shi har a kashe shi ba, wannan kuskure ne. Sai ya zamo shi in an kai kotu yanzu shi za a je a kama a kashe, saboda bai bi ka'ida ba. Sai ya tabbatar da shaidu huɗu, sai an tabbatar kuma kowane shaida ya faɗi kalma iri ɗaya ba babbanci. To shi bai bi haka ba, kuma mai hukunci zai yi, ba mai wa'azi ba ko jama'an gari ba. Allah sa mu dace, ya ba mu ikhlasun niyya. Lokaci ya tafi ƙwarai, ina gani mu rubuta ko mu bashi, in Allah ya kai mu rana ita yau sai mu ci gaba da tambayoyin insha Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.